A wannan makon shirin lafiyarmu zai yi nazari ne akan nagarta ko kyawun iskar da mutane ke shaƙa a faɗin duniya da yadda take da tasiri a lafiyarmu. Ɗaliban wata makaranta a Kenya suna ɗaukan matakan inganta lafiyar iskar da mutane a yankin suke shaƙa ta hanyar dasa itatuwa. Sannan wata ƙwararriya a Maiduguri, Dr. Aida Abba Wajes, ta yi ƙarin haske akan illolin gurɓatacciyar iska ga lafiyar mutane da kuma matakan da za a iya ɗauka. Waɗannan na cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Muna muku maraba da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Ingancin iskar da muke shaƙa kullum yana da tasiri ga lafiyarmu. Sinadarin sulfur dioxide da sinadarin carbon monoxide suna daga cikin sinadaran da suke gurɓata iskar da muke shaƙa a faɗin duniya. Ƙwararru sun ce gurɓatacciyar iska tana iya haifar da cutar daji wato kansa, matsalolin ƙwaƙwalwa da cututtukan zuciya. Bisa bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, gurɓatacciyar iska tana sanadiyar mutuwar mutane miliyan 7 a duk shekara a faɗin duniya. Rahoton da ƙungiyar Air Quality ta fitar na ingancin iska a duniya a 2023 ya bayyana cewa ƙasashe 7 daga cikin ƙasashe 134 da ƙungiyar ta yi nazarin ingancin iskar su ne kawai ingancin iskar ya cimma matakin da ake so na ma'aunin ingancin iska, ciki har da ƙasar Iceland, Mauritius da New Zealand. Bari mu fara daga ƙasar Kenya, inda ɗaliban wata makaranta da ke kusa da inda ake zubar da shara mafi girma a ƙasar suka fara dashen itatuwan gora domin bunƙasa ingancin iska a yankin. Gurɓatacciyar iska daga jujin mai wari tana mummunar illa ga lafiyar ɗaliban. Yanzu dai makarantar ta tashi don yaƙar wannan lamarin.
Yara 'yan makaranta ɗauke da fatanya sun taru suna dashen bishiyoyin gora a makarantarsu. Suna cike da fatan cewa aikin da suke yi a yau na shuka itatuwa zai taimaka wajen tsaftace iska a makarantar. Fiye da itatuwan gora 100 ne aka shuka a ɗan ƙaramin dajin da aka samar a makarantar sakandaren Dandora da ke gabashin Nairobi, babban birnin Kenya, kusa da bola mafi girma a ƙasar.
Some of the challenges that really affect us is
Wasu daga cikin kalubalen da ke damunmu a zahiri sun haɗa da warin da ke fitowa daga bolar, har ma da hayaki. Kowane abubuwan da ke cikin bolar na haifar da hayaki wanda kuma ke haifar da cutar asma. Asma cuta ce da aka fi kamawa a makarantar sakandare ta Dandora.
Wani hayaƙi mai tururi yana tashi daga ƙona tarkacen shara a kowace safiya, yana yawo a iska zuwa makarantar da ke kusa da bolar. Wannan aikin shuka bishiyoyin gora hanya ce da makarantar ke bi ta yaƙi da shi. Eutechus Maina shine shugaban makarantar.
My motivation of initiating bamboo project in the school
Dalilin da ya sa na ɓullo da shirin shuka bishiyoyin gora a makarantar shi ne don rage illar bolar da ke kusa. Haƙiƙa tana gurɓata iskar da muke shaƙa. Wannan zai rage kamuwa da cututtukan numfashi a tsakanin jama'ar garin Dandora.
cases of respiratory infections amongst the people in the Dandora community.
Babbar bolar da ke Dandora ta mamaye fili mai girma hekta 50, kuma a kullum ana zubar da bola fiye da tan 2,000 a wurin daga sassan Nairobi, inda mutane miliyan 4 ke rayuwa. Ana iya samun tasirin bola daga nisan kilomita 1. Masu lura da al'amura sun ce iska a Nairobi tana yawan gurbata da hanyoyin motoci da sauran abubuwa da ke gurbata muhalli da suka hada da hayakin masana'antu waɗanda galibi ke kusa da wuraren zama. Adriana Mbadi ƙwararriya ce kan ingancin iska a Afirka a Hukumar Kula da Muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko UNEP.
The impacts of air pollution to all
Illolin gurɓatacciyar iska ga dukkan sassan jikinmu da suka haɗa da ƙwaƙwalwarmu, gaɓoɓin jikinmu gami da huhunmu. A zahiri, suna kuma tasiri har a kan yara kafin ma a haife su da ƙananan yara. Haƙiƙa hanya mafi dacewa wajen tabbatar da cewa ba mu shaƙar gurɓatacciyar iska ita ce mu rage shaƙar ta.
An bayyana bishiyoyin gora a matsayin wasu da ke kan gaba wajen tsaftace iska, a cewar UNESCO. 'Yan bishiyoyin da aka dasa a watan Agustan shekarar da ta gabata, sannu a hankali suna girma ta yadda za su tare hayaƙin da ke wa mutane illa.
Now, planting bamboo trees ensures that there is a barrier.
Yanzu dasa bishiyar gora na tabbatar da cewa akwai shinge da aka tanadar ta fuskar iskar da ta gurɓace da ke shigowa, musamman idan ka duba kakkaɓin iskar. Haka kuma, kasancewar bishiyar gora a matsayin tsiro, hakan ya tabbatar da cewa bishiyar za ta iya sarrafa abincinta ta amfani da hasken rana, abin da ake kira photosynthesis da Turanci. Kuma a yayin photosynthesis, bishiyar na samar da sinadarin oxygen, yayin da ita kuma take ɗaukar sinadarin carbon dioxide.
Hukumar WHO ta ce gurbatacciyar iska ta kashe mutane kusan miliyan 7 a duniya, kuma kashi 99 na al'ummar duniya sun shaƙi gurbatacciyar iska a shekarar 2019.
Dr. Aida Abba Wajes likita ce a asibitin ƙwararru na gwamnatin jihar Borno a Maiduguri, wacce ta yi bayani a game da illolin gurɓatacciyar iska ga lafiya da kuma matakan inganta iska a nahiyar Afirka.
Iska mai inganci yana nufin iska ce wanda aka same shi a waje tsaftatacce, ko a ce like lafiyayyen iska da yake bayi da wani ƙwayar cuta daga cikinsa ko kuma wani abin da zai cutar da ɗan adam wa lafiyan jikinsa. Then kuma akwai gurɓatacciyar iska wanda ake samun shi a waje like muhallin da ba tsafta ko kuma waje ne da mutane suka yi yawa, da kuma yake zuwa da ƙwayar cuta wanda yake taɓa lafiyan ɗan adam. Tasirinta shine samun lafiya. Don shakar iska mai lafiya shine zan ce na gaba a komai. Kuma samun iska mai lafiya shine burin kowane abu mai rai. Hala mutum, dabba ko bishiya. Once abu dai yana da rai, lafiyarsa shine samun iska mai lafiya. Don ita gurɓatacciyar iska tana iya gurɓata komai. Hala rayuwar ɗan adam, bishiya, dabba, komai da komai. Har yakan iya taɓo abun da ma ba su da rai da suke using shi wannan iskan as yanayin rayuwansu. Yanzu misalai, kamar yanzu mu da muke nan arewacin Najeriya, za ka ga ba ma samun waɗannan matsalolikan na gurɓatacciyar iska irin ya a ce ya shafi gwanakinmu ko kuma wasu fannin rayuwan ɗan adam da kamar wanda suke kudancin Najeriya. Su a can ana iya samun waɗannan kalan matsalolin tattare da su. Misali shine nan muna da ƙarancin kamfanoni. Abin da nake nufi cewa ba wai shi kamfanin ke hana iska, ingantacciyar iska ba, a'a. Waste product ɗin kamfanin su suke lalata iskan, suke ba da gurɓatacciyar iska wanda mutum zai shaƙa ya kawo mishi matsala. So su kuma a ce kamar misali kudancin Najeriya suna da waɗannan kamfanonin nan da yake iya gurɓata musu iska. Irin kamfanoni kamar a ce wajen da ake tace irin chemicals ɗin nan haka, ko irin ramukan da ake tono mai, rijiyar mai kenan. Yes, su ma suna ƙara gurɓata iska. Wataran za ka gani irin an kawo labarin cewa ko ince rahoton cewa like a'a an samu matsala cewa gwanaki sun lalace ko kuma dabbobi sun mutu, mutane sun mutu, ruwan sha ma ya lalace, mutum ya sha ya samu wannan ya samu wancan, irin dai matsalolika na rayuwa kala kala. Amma kuma yanzu arewacin Najeriya ma abin da muke fuskanta a nan shine matsalolika kamar irin wannan sare itatutuwa da ake yi a jeji yana ƙara lalata ingantacciyar iska. Sai shi shuki yana ƙara tace wasu cututtuka kuma yana ƙara lafiya ga shi a samu ingantacciyar iska. Matakan da al'umma za su ɗauka akan samun ingantacciyar iska, mataki na farko kamar zubda shara So sai a samo inda za a kai wannan sharan nan, hala bayan gari za a kai a samu a ƙona shi inda ba zai shi affect, ba zai samu al'umman da suke kusa da wajen ba, sai a ƙona shi a wajen nan a binne shi. Then kuma na biyu shine waɗannan kayan bayi a zubar da shi a bar shi a buɗe, iska ya zo yana kaɗa shi cikin gari yana yaɗa wa mutane, nan ma sai a gyara. Then kuma na uku, za a iya samun like inda cunkosuwa ta yi yawa, kamar inda aka samu waɗannan IDPs ɗin nan, su ire-iren wajen nan ana samun gurɓatacciyar iska wanda zai kawo cuta da zai taɓa lafiyan ɗan adam. So irin waɗannan wuraren nan sai a yi ƙoƙari a ga kowa ya koma inda ya kamata, a koya musu yadda za a tsaftace wajen nan, a rage cututtuka a wajen nan. Then kuma shuki yana da kyau sosai. Shuki babu ƙarami babu babba. In ana yawaita yin shuki yana ƙara tace waɗannan ƙwayar cutar da suke cikin, za a samu ingantacciyar iska. Za a iya ɗan tada da ɗan campaign ɗin nan dai a ce okay, yau ɗin nan rana ce na shuki, a je a shuka bishiyoyi sabida a samu kyakkyawar iska. Da nan Maiduguri za ka ga like temperature ɗinmu baya kaiwa haka. Yes, an san Maiduguri da zafi, amma irin temperature da muka gani this time around da kuma irin iskan da muke shaƙa gaskiya ta sha bamban. Ko ni nan da aka haife ni ban taɓa ga irin wannan temperature ba. Amma me yake contributing hakan nan? Saboda an zo an sassare bishiyoyi da yawa.
Shin kuna damuwa da nagartar iskar da kuke shaƙa kuwa? Sannan wani mataki kuke ɗauka don ganin kuna shaƙar iska mai kyau? Ga abin da wasu mazauna Kaduna a Najeriya ke cewa.
Iska abu ce mai ƙara wa ɗan adam lafiya. Akwai kuma wacce in ta taho iskar sai ka ɗan guje mata, saboda za ta iya zuwa da guguwa, hayaƙi. To dole sai ka nemi abin da za ka ɗan kare hancinka, saboda ta taho ne da cututtuka iri-iri, tunda za ta kwaso tarkace irin su leda su sauransu. So wani waje ma za ta biyo ta gurin haka, irin an yi ba haya za ta kwaso duk da datti ta taho. To dole sai ya kamata ya zama ka fara rufe hancinka.
Abin da na sani game da inganci da iska da nake sha shine yana kawo mana lafiyan jiki, kuma yana sa mu ji daɗin jikinmu. Amma in iska ya kai wani lokaci kuma wanda zai mu gan cewa zai kawo mana rashin lafiya kuma zai kawo mana cuta. Muka yi ƙoƙari mu gan cewa musamman iska wanda yakan kawo da kura da kuma wasu ayyuka wanda ba su da daɗi. Muka yi ƙoƙari mu gan cewa mun samu nose mask muka sa don mu tsare wannan cutan a cikin jikinmu. Domin wannan cutan ya shiga cikin jikinmu ba za mu ji daɗin shi ba, kuma za mu yi abin da ba za mu ji daɗin rayuwarmu ba.
So iska is very important because of shine yake sa mu anytime da killa muna cikin wani temperature, maybe high temperature, iska yana da mahimmanci sosai because zai calming system ɗin mutum down. Especially a ce cikin kalan wannan season ɗin da muke, ruwan sama ba wani saukowa yake yi sosai ba. Yana da kyau especially a ce family da suna da yawa kuma ba space sosai, ya kamata a ce suna da ventilation kamar windows wanda za su dinga budewa so that iska zai dinga samun space.
Kaman guguwa in ya taso, ina iya guduwa in shiga mafaka in fake. Shine matakin da nake ɗauka.
Da nake ɗauka shine ko da kamar iskar ruwa ya tashi haka, in zai ɗan dame ni, kama hanya nake in ɗan nemi guri in ɗan raɓa, in ɗan tsaya kafin iskan ta tafi. Saboda iskan bana buƙatan iska tare da ni, saboda wani iska yana iya kawo maka wani lalura tare da kai. Kin ji dalili. Kuma na biyu, ina ɗan sa face mask saboda iskan na ɗan kawo min damuwa wataran a tare da ni.
Iya rahotannin da muka yi tanadi a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Sai a ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. A bibiye mu a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu haɗu a wani sabon shirin, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.